A gansu kamar suna tare da wa'innan ba ne. Mun gane? Saboda wancan space ɗin da na sa. So idan ya shigar da sunan shi, sai mu printing ɗin sunan shi, sai mu ce print, sai mu ce hello da kuma sunan shi, sai mu ce hello comma, sai kuma mu ce sunan shi ne variable ɗin, sai mu ce name.
Allah.
So a darasin mu na baya
Kawo mu lokaci ya zo, session ɗin ta zo ƙarshe, ana updating code base na school management system.
Functions mai suna mene. So a darasin mu na baya mun tsaya inda muka yi bayani akan menene interpreter da IDE ko, sannan muka yi downloading ɗin IDE da kuma interpreter, muka installing ɗinsu a kwamfuta har ka shiga ka ɗan rubuta program a ciki. So yanzu za mu ɗaura da darasin mu na Python, inda za mu koyi abin da ake kiransu da variable da data type. Duka waɗannan abubuwan da za ka koya, at the end of the day za su koya maka yadda za ka ba ma kwamfuta umarni ne ta dinga yin abubuwa. So yau abin da za ka koya shine ya za ka aje abu a cikin ƙwaƙwalwan kwamfuta yayin gudanar da aikinta, sai ta dinga kallon abin da ke ƙwaƙwalwan nan nata, tana tunawa me ya kamata ta yi gaba. Ka fahimce ni? Sai tana amfani da wannan abun. Kamar yanzu kai ne ana muku karatu, sai malamin ya zo sai ya koya muku 1 2 3 zuwa 10. Ka gane? Sai aka watse, aka tashi aka tafi gida. Gobe yana zuwa sai ya tambaye ku a ina aka tsaya? Sai kuka ce an tsaya a 1 2 3 zuwa 10 ko? Daga nan sai ya ɗaura, sai ya kai shi ina? 20. So amma ka ƙaddara ba ku da ƙwaƙwalwa, da ya zo ya koyar muku, aka dawo gobe sai kuka ce ai ba ku ba ma ku san inda aka tsaya ba. Sai ya dawo farko aka ƙara koya muku. Gobe kuka ƙara dawowa sai kuka ce ai ba ku san. Za ku yi ta maimaita abu ɗaya ne, ba za a taɓa samun ci gaba. Mun fahimta? So haka ma computer program, idan muna so mu ci gaba da wani abu, mu ɗaura shi ya ci gaba ya ƙarashe, so dole sai mun yi amfani da memory space ɗinta, saka mata wani abu a memory ta yanda idan tana gudanar da aikinta za ta tuna ina ta tsaya, sannan ta ɗaura daga inda ta tsaya. Mun gane? Good. So wannan abun shi ake kira da variable. Variable ka kalle shi kamar wani ɗan ƙwaƙwalwa ne, ko in ce wani wuri ne a cikin ƙwaƙwalwan kwamfuta. Tana da ƙatoton ƙwaƙwalwa ko? Amma za ka yi amfani da wannan variable ɗin, sai ka ɗan ware wani ɗan wuri a cikin ƙwaƙwalwanta, sai ka ajiye abubuwa a ciki. Wannan kenan. So wannan variable ɗin ya ake samar da shi a cikin umarnin da aka ba kwamfuta, wato ya ake ƙirƙiran shi, ya ake ƙirƙiran space a memory ka aje abu a ciki? So yanda za ka yi creating space a memory kuma ka aje abu a ciki shine, na farko za ka fara ba ma space ɗin suna. Mun gane? Za ka ba shi suna. Na farko shine, misali yanzu ina so na aje sunan mutum a cikin ƙwaƙwalwan kwamfuta, sai in ce to, sai in ba ma space ɗin suna mene? Name. Ka fahimce ni? Idan na ba shi suna, then a gaban shi sai in saka equality sign. Wannan equal sign yana nufin me zan aje a ciki. Then sai in faɗi abin da nake so in aje. So muka ce idan suna ne haka, idan suna ne za ka yi, misali kalma na rubutu, ba memory space ba ne, za ka saka mishi wannan abu. Misali na ce Musa ko? Wannan yana nufin rubutu ne, just normal kalma. Shi kuma wannan da ban sa mai ba yana nufin mene? Memory space. Haka zalika idan na rubuta Musa sai ban saka mishi wannan quotation ɗin ba, so kwamfuta na za ta kalle shi a matsayin memory space. Mun gane? Good. So yanzu tunda muna son ta kalle shi a kalma ne, sai na rubuta Musa. So idan ta kalle shi a memory space, baka sa wa'innan abun ba ne. Ka gane? Good. So yanzu mun creating memory space mai suna name, sannan mun aje wannan a cikin wannan memory space ɗin. Misali a ce ga memory ɗin kwamfutan, sai muka ɗauki ɗaya daga ciki, sai muka rubuta Musa a ciki, muka aje Musa, sai muka ba shi shi kuma suna mene? Name. So da mun kira name, za a kalli me a cikin nan, sai a ga Musa. So idan muna so mu bayyana abin da ke cikin nan, sai mu yi amfani da wannan kalmar mai suna mene? Print. Sai ka saka name. So in dai kai haka, za ta bayyana maka me a cikin nan. Mun gane? Good. So ci gaba kuma yanzu shine za mu ɗaura akan data type. Yanzu mun fahimci variable, ya ake aje abu a variable ko? So yanzu za mu je kan data type. Shi kuma data type shine wannan abubuwan da muke ajiyewa a cikin memory space na kwamfuta, abubuwan da muke ajiyewa a ciki. Wane me muka ajiye a ciki, wane kalan abu ne muka ajiye a ciki, shi ake kira data type. Wani zai aje number, wani zai aje suna, wani zai aje Ƙarya ko gaskiya. Wannan shi ake kira da mene? Data type, wato kala-kalan datan da muka ajiye a ciki. So yanzu idan na ƙirƙiri variable, misali na ce shekaru, age, sai na saka 20. Wannan kalma na ajiye rubutu ko, shi kuma wannan me na ajiye? Number ne. Mun gane? Good. So wasu kala-kalan data type muke da su, wato wasu kala-kalan abubuwa ne za mu iya ajiyewa a cikin memory space? Su ne yanzu za mu lissafo. Na farko akwai number. Number ta kasu kashi biyu, akwai integer, akwai kuma float. Bayan number kuma muna da string, ko in ce character ko kuma string. Bacin character ko string, sannan muna da boolean. Mun gane? Good. So idan za ka aje abu a cikin memory space na kwamfuta, dole ya zamo ɗaya daga cikin wa'innan. Ko dai number ne, number wace kalan number? Za ta zama number ne irin 10, 11, 13, minus 10, minus 7 da sauransu. Ko kuma za ta zama number ne mai point, irin ka ce 7.32, ka gane? Ko kuma 100,000.1 point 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 da sauransu. Shi ne wannan, shi su ake kira da float. Tsayayyun number kuma su ake kira da integer marasu point. Bambancin kenan. Shi kuma character shi ne irin wannan kalmar amma ƙwara ɗaya. Idan ka sa M sai ka saka ta a cikin wannan abin quotation. So wannan shi ne character ɗaya. So duk wanda ka abin nan ka gan shi shi kaɗai haka, shi ake kira da character. Idan kuma na ƙara mishi wani abu ya wuce ɗaya, ya zama mene? Ya zama string, exactly. So wannan kenan, wannan character, wannan string. Shi kuma wannan boolean ɗin shi ne gaskiya ko ƙarya. Shi kuma yanda ake rubuta shi, za ka fara rubuta kalmar farko da babban baƙi. Idan gaskiya ne zai zama babban capital letter T, then sauran ƙananu true. Ƙarya ne kuma capital letter F, sai ya zama false. So gaskiya, ƙarya. So wa'innan su ne kala-kalan abubuwan da za mu iya ajiyewa a cikin mene? A cikin memory space na kwamfuta. Idan yanzu na tambaye ka kala-kalan wasu abubuwa ne za ka iya ajiyewa a cikin kulan abinci?
Zan iya ajiye kowane kalan abinci.
Exactly, za ka iya ajiye shinkafa, tuwo, taliya, kala-kala. So shi ma wannan variable ɗin su kuma ga iya abin da za mu iya ajiyewa a ciki nan. Ka aje ko dai number, a number integer ko float, ko kuma character ko string ko boolean true ko false. So yanzu bara mu yi misali a nan, wane kalan data type na ajiye?
A nan string ka ajiye.
A nan fa?
Integer.
Wannan fa wasu kalan data type na ajiye a cikin shi wannan?
Float.
Very good, float. So yanzu ka fahimci variable, data type. A dunƙule, variable memory space na kwamfuta mu aje abu a ciki. Data type kuma wani abu ne muka ajiye a ciki, kala-kalan abin da muke iya ajiyewa a ciki. Ko dai string ko number ko floating point. Mun gane? Da tambaya? Good. So yanzu bara mu je mu yi practice mu abin da aka koya a sa shi into action. Yawwa. So yanzu za mu yi practical ɗin abin da ka koya, which is shine creating variable, wato creating wani ɗan space a memory, sannan kuma mene? Sai ka aje abu a ciki ɗan gari. So yanzu creating mana space a memory, ka ba shi suna. Then sai ka aje sunan mutum a ciki. So ka ba shi suna name, sai kuma ka aje sunan mutum a ciki. So very good, ka aje Hamza a ciki ko? So yanzu ka faɗan ma kwamfutan ka ta nuna maka me a cikin memory ɗin nan da ka aje. So yi running ɗin shi mu gani. In ka tuna na ce maka za ka zo nan ne ko? Za ka zo terminal ɗinka, ga shi nan terminal, sai ka zo a cikin terminal. Bara na clearing komai da komai.
Na yi mistake, clear nake so na rubuta. Na yi Control C for clear. Yawwa. So za ka fara kiran abin da zai fassara yaren ne, shine mene? Python ko? Idan muka kira abin da zai fassara yaren, sai mu faɗan mashi, sai mu ba shi wannan file ɗin da muka rubuta umarnin mu a ciki. Idan muka ba shi file ɗin, shi kuma sai ya je ya fassara, sai ya ba mu wa kwamfuta ta yi running ko? Sai mu faɗan mai sunan file ɗin, shine big.py. So ga abin da zai fassara yaren mu, shi muka kira shi ko? Sannan muka ba shi file ɗin da muka rubuta umarnin mu, wannan file ɗin kenan. Ga shi nan, shi ne a ciki, ga shi nan big.py. Sai muka ba shi file ɗin. So yanzu me zai ansa wannan file ɗin, sai shi kuma ya fassara, sai ya ba mu kwamfutar mu, sai mu ga sakamakon a nan ƙasa. So yanzu idan ka danna enter, za mu ga sakamakon. Danna enter kawai, enter, enter, ga shi can. Masha Allah. So mun ga sakamako? Ba mu gani ba. Me yasa? Saboda ba kai saving ba. Idan ka kalla nan, za ka ga yana nuna ma alamun ba kai saving ba, ya ɗan yi ƙwai. So yanzu danna Control S, shine zai saving. Yanzu ya yi ko? So yanzu ka ƙara kiran abin, ka ce ya fassara, ya gudanar da aikin. A'a, ai ka dawo terminal. Yawwa. So kai running ɗin shi. Yanzu aikin da zan baka shine, idan kai running ɗin shi, ka gane? Yi running ɗin shi mu gani. Masha Allah, ka ga ga Hamzan ka nan ya fito, dama shi ka ajiye a ciki ko? So yanzu ina so kai creating variable guda uku, age da kuma GPA, sai ka ajiye shekarun shi da kuma makin jarabawan shi. Ka gane? So na baka minti 1, kai sauri ka yi. Very good. So yanzu sauran GPA ɗin, ka rubuta GPA sai ka sa misali 5.6. 6. So yi saving, kai running mana mu gani. Yawwa. So sai ka sauko ƙasan nan, sai ka danna sama, sai ka danna enter. Ya nuna? Bai nuna ba saboda baka yi printing ba. So bara ka gani, za mu yi shi a gurguje saboda ina son mu tambayi kwamfutan mu kuma kala-kalan abin da muka ajiye a ciki. So in ka zo nan, sai ka sama, ga shi nan ya nuna mana ko? Ka sa shi ta yi printing abubuwa guda. So yanzu abin da za mu yi shi ne, wa'innan variable ɗin da muka ƙirƙira, wannan wane kalan data type muka ajiye a ciki? Wannan fa? Wannan fa? Float. So yanzu wannan kai ne ka faɗa. So za mu tambayi kwamfuta ne ita ta faɗa mana wane irin data type muka ajiye a ciki. Ka gane? So ya za mu yi hakan? Khalil, ɗan kira Fatima da Allah, ina son ta kalla ne don ta ɗan yi question. So na farko za ka yi amfani da wani kalma ne mai suna type. Ka gan shi? Wannan type ɗin, duk abin da ka saka mishi a ciki, duk variable ɗin da ka saka mishi a ciki, zai dinga faɗa maka wani irin data type ne ka ajiye a ciki. Ka fahimce ni? So misali yanzu idan muka saka age, kana tambayan shi wai type wane kala ne age, ka gane? So sai mu saka shi a cikin print, za mu ɗaukai gaba ɗaya mu saka a cikin, za mu goge wannan, sai mu ɗauko shi gaba ɗayan shi, sai mu saka a cikin print ɗin. So yanzu idan muka yi running, zai faɗa mana wai wane irin data type ne a cikin age ɗin nan, wane kala ne? Integer ko? So kar mu manta ba mu saving ba, sai mun yi saving zai yi aiki. Sai mu yi running, ga shi nan, me ya ce? Class int ko? Yana nufin short for mene? Integer. Idan muka canza muka sa variable ɗin farko mai suna name, me muke tsammanin ya nuna mana? Zai nuna mana string ko? Ga shi nan.
Yanzu ka gane? Ka creating variable, ka ba su different data type, sannan ka tambayi program ɗinka wani kalan data type ka ajiye ko? So bara mu yi wani ɗan simple program a nan guraren. Shi ne na line 7, eh, print type name ba?
Okay, type ɗin da ka sa shi zai nuna maka kenan.
Kalan data type ɗin.
Zai nuna maka kalan data type da zai nuna.
Eh, exactly. So yanzu abin da za mu yi shi ne, mun ce print yana fitarwa ko? Yana fitar da sakamako a nan. So what if idan kuma muna so mu ansa daga nan mu shigar a ciki? Za mu yi amfani da mene? Input. Ka tuna? Input. So a nan sai in rubuta name equal to, sai mu ce input, then input ɗin sai mu ce a cikin shi kuma input ɗin wannan yana nufin zai anso ne daga ina? Zai anso daga terminal. Zai anso daga terminal sai ya shigar da shi cikin program ɗinka. So ina son in anso sunan mutum daga terminal, don haka sai na faɗa mishi me nake so ya shigar, sai in ce mishi "What is your name?" Sai in ɗan sa wancan abin, sai in ɗan bada space. Wannan space ɗin da na bayar zai fito a cikin terminal ɗin ta yanda idan ya fara rubuta sunan shi ba za a gan su kamar suna tare da wa'innan ba. Mun gane? Saboda wancan space ɗin da na sa. So idan ya shigar da sunan shi, sai mu printing ɗin sunan shi, sai mu ce print, sai mu ce hello da kuma sunan shi, sai mu ce hello comma, sai kuma mu ce sunan shi ne variable ɗin, sai mu ce name. So abin da muka yi a nan shine, muna gani ba, a nan mun aje sunan shi, za mu ansa sunan shi. Bayan mun ansa sunan shi, za mu aje a cikin variable. Then kuma a nan sai mu zo mu printing hello da kuma sunan shi a gaba. So za mu ga idan ya sa Musa, za mu ga an sa hello Musa. Idan Zainab ya sa, za mu ga an sa hello Zainab. So idan yanzu muka yi running program ɗinmu, gashi nan, "What is your name?" Bara in sa Khalid. Me za mu gani a gaba? Hello Khalid. Tabbas muka yi running, gashi nan. Mun gani? Mun ce hello Khalid. So wannan shine yadda za ka ba ma kwamfuta umarni mataki-mataki. Yanzu gashi nan ka ansa, ka ajiye a ciki, sannan kuma ka yi printing ɗin shi. Ka fahimce ni? So yanzu za ka yi practice kafin darasinmu na gaba. Za mu ga yadda za mu yi abin da ake kiran shi da data structure and algorithm. Shine ya za ka yi ka aje data da yawa, ka iya sarrafa su, ka ciro wani abu da kuma sauran abubuwa da dama, har mu zo kan abin da ake kiran shi da string. So da kwai tambaya? Mun fahimci wannan tsaf? Me amfanin input function ɗin nan?
Ansa.
Ansa daga ina?
Daga
Daga terminal. Sai ka ajiye shi a cikin memory ɗinka ko? A nan kuma sai muka printing ɗin shi, muka ƙara da hello, sai ya ɗan ba da illusion ɗin kamar irin in ka sa sunanka sai a ce maka hello wane. Kun gane? Na'am. Eh.
A sauran programming languages kamar Java, C,
Na'am.
Ana ƙare statement semicolon.
Eh, ana Na fahimta.
Kuma wannan Yake kawai.
Okay, eh, inda ya bambanta Python da sauran kenan. Shi wannan semicolon ɗin, shi ma Python za ka iya saka mai, ba matsala. Misali, ba zai zo da shi ba. Kamar wannan yanzu ina ga idan na saka kamar ba zai ban matsala ba ko? Akwai lokacin da na taɓa yin hakan, sam bai ba da matsala. Ka gani? Ka gani? Kwata-kwata bai ba da matsala, ba matsala ko ka saka mishi. Za ka iya sa, za ka iya ka cire, shi bai damu ba. Is a dynamic programming language, shi yasa za ka iya yin haka, ba shi da damuwa.
Amma Java shi dole.
Ah, su Java da JavaScript ai dole ya kasa. Shi yasa wani zubin ina rubuta code a wani language ɗin da suke da irin wannan, kamar JavaScript, yana ban matsala saboda ina sai na yi running sai a ce min error, sai in tuna ai akwai semicolon, yawwa, sai na dawo na saka. So saboda sabo da Python. So ina ga wannan shi kenan. Next darasin mu za mu fara data structure and data structure dai. Wannan ba yanzu ba, data structure shine za mu koyi su list da kuma sauransu.
Allah ya kawo mu lokaci ya zo, session ɗin ta zo ƙarshe, ana updating code base na school management system.
So a darasinmu na baya Functions.php na mene?